Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora.
To, mai sauraro, barkamu da sake kasance a wannan tasha mai albarka ta Himma TV. Tirƙashi ana wata sai ga wata. Matar gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Hauwa Manir Muhammad Ɗan Iya, sanye da sarƙa wadda kuɗinta ya haura naira miliyan 30. A daidai lokacin da al'ummar jihar Sokoto suke kukan rashin abinci da za su ci saboda tsadar rayuwa. Matar mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Hauwa Manir Muhammad Ɗan Iya, ta gwangwaje da tsadaddiyar sarƙa wanda kuɗinta ya haura naira miliyan 30. Sarƙar, wadda jaridar Fashion Diary ta wallafa a jerin kayan ado masu tsada, ta bayyana cewa darajar kuɗin sarƙar ya haura naira miliyan 30. Wasu daga cikin manyan 'yan Sokoto sun bayyana cewa hakika wannan babban ƙalubale ne ga al'ummar jihar Sokoto masu fatan ganin Manir Muhammad Ɗan Iya ya zama gwamnan jihar Sokoto a 2023. Saboda idan har za ta iya sayan tsadaddiyar sarƙa wadda kuɗinta ya haura naira miliyan 30 a yanzu da mijinta yake mataimakin gwamna, ya kuke tunani idan ya zama gwamnan jihar? Mai sauraro, yanzu haka labarin ya tada hankalin mutanen Sokoto a yayin da suke fama da talauci da rashin abinci sakamakon rashin aiki da kuma matsatsalu da ƙasar take ciki. Sai ga matar mataimakin gwamna ta sayo sarƙa ta kimanin naira sama da miliyan 30, wannan babban ƙalubale ne. To fa mai sauraro, kaji. To mai sauraro, duka duka ana muka zo ƙarshen wannan shiri mai albarka. Ka danna mana alamar subscribe, kana alamar ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen Himma TV daga zarar mun ɗaura.
Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora.